Wato bayan kallon wannan bidiyon, idan Allah ya sa baka gane gaskiya ba ko baka fahimci addini ta dalilin wannan saƙon da zan sake ba, so gaskiya yana da wahala ka gane. Ba mu san gaibu ba, amma yana da wahala ka iya fahimta. Sannan kuma babban tuhuma da muke akan ka in ka kasa fahimtar wannan saƙon, to ko shakka babu son zuciya ne, ba wai rashin gane gaskiya ba ne, ko dai baka da rabo gaba ɗaya, ko kuma son zuciya ta hana ka ba, amma kai ka san gaskiyar. Shi yasa Allah ya ce fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ya ce idan har mutane ka musu wa'azi ba su karɓa ba, to ka sani cewa wato suna bin son ransu ne. So bari mu ba ku dama ku saurari wannan tattauna da aka yi da Masussuka, sai mu fitar da wasu ilmomi a ciki domin ku ƙara fahimtar son ransu da kuma gujewa asalin shari'ar Annabi da kuma riƙe bata a matsayin wato ainihin shari'a. Allah ta'ala ka shirya da mu.
To maganar mu a nan Ni sauran ɗaya tambaya ta cikin taka.
Ne nake so ka warware.
Tambaya ita ce, shin yanzu a cikin wannan aye, don ban son bayani na a waje naka a waje, mu shiga cikin aye. Shin aye da ta fara har ta kare wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan har zuwa yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina, cikin aye akwai inda Allah ya ce macen nan da take al'ada kar ta sallah, akwai ko babu? Shine.
Babu.
Babu ko? To tunda ka ce babu, ya aka yi abin da babu shi kuma kai ka ce haka yake?
To ka an samu wannan tambaya guda biyu.
Zan ansa maka ita.
Tambaya ta farko.
Amma ni tawa wannan in baka babu.
Na ce ma babu.
To na'am.
Tambaya ta ta farko ita ce, idan mace tana al'ada, shin cikin tsarki take ko ba cikin tsarki take ba?
A'a, ba cikin tsarki take ba.
Ɗaya kenan. Ana sallah babu tsarki?
Ana yi, yanzu ka gaya mana kai ma.
A'a, bisa sharaɗin mi idan ba a samu?
Bisa sharaɗin rishin lahiya ko kuma babu ruwa. Don yanzu haka in kana da mata da ka mace ta sai ta ce maka yau ban da lahiya, in tana al'ada, in je ka taɓa aure, da ka tsikare ta sai ta ce ma ban da lahiya yau. To ai marar lahiyar ne Allah ya ce ya taimama.
To kenan za su mata in suna al'ada za su yi taimama su yi sallah.
Za su yi taimama su yi sallah.
Ok, ba wanka za su yi ba.
A'a, ai shi ba a yin wanka sai in jini ya ɗauke, kamar yadda ɗazun nan ka gaya mana, wanda ya sadu da matashi ga najasa ga komi, amma dalilin rashin lahiya ba zai taɓa wannan ruwan ba, sai ya taimama ya yi sallah kuma Allah ya ansa. Algafata malam, ga wata aya inda Allah ya gaya mana mata su yi sallah, ya ce wa aqimna salata. Gwargwado na san kai almajiri ne sosai, tunda wa aqimna salatan nan ka san fi'ili ne na mata mu'annas. Wa aqimna salata wa atina zakata kuma wa adi'ina Allah wa rasula fi'ili ne na mata. Nan mata ne Allah ya ba umarni su yi sallah a nan ko maza?
Mata.
To tun daga ayar da aka samu wadda aka ce mata su yi sallah, taimaka man da aya kuma wani wuri inda aka ce su matan su bar sallah dalilin sharaɗi kaza, kowane irin sharaɗi ne duniya.
Sharaɗi shine ba a sallah sai da tsarki. Mata da maza ba za su yi sallah ba sai da tsarki.
To yanzu wancan bayanin da kai kace mata suna iya yin maza suna iya yin sallah ko ba tsarki, wannan aye a haƙura ko ya ka gani?
Taimama tsarki ce a wurinsu a wannan lokacin, domin tana madadin tsarki ne ai.
Masha Allah, ai magana ta ƙare da ni da kai. Dan haka ita taimaman nan tsarki ce, kuma tana madadin tsarki ita wannan taimama. To don haka ashe sunan matan da suka yi taimama suka yi sallar nan kenan sun yi tsarki. Tun da ɗazu ka ce ba su tsarki, yanzu da suka yi taimaman nan shikenan sun yi tsarki.
Tambaya ta a nan ita ce, shin ashe idan mata suna al'ada taimama za su riƙa yi su yi sallah kawai kenan?
Eh, haka yake ai, haka magana take, za su yi taimama su yi sallah. Tun da yanzu ni da kai yanzu ni in hana mace sallah ba aya na zalunce ta, kai ma in ta hana ka sallah ta zalunce ka. To yanzu kuma na tambaye ka nace kana da aya wadda ta ce macen ka ta sallah, ka ce babu aya. To yanzu da ni da kai yanzu in muka yi shawara muka hana su sallah ba aya, mun yi adalci?
Ba maganar shawara ba ce ba, maganar lura da waccan aya ce ta Alkur'ani a karamakallahu.
Wadda ta hana sallah ko ba ta hana sallah ba?
Wacce Allah ya ce mata idan suna al'ada ba cikin tsarki suke ba, kuma mun san sallah sai da mi, sai da tsarki.
Yanzu ka ce mani in suka yi taimama, wannan taimaman madadin tsarki take.
Akwai inda Allah ya ce in suna al'ada su taimama?
Akwai mana. Allah ce wa in kuntum marda, rishin lafiya ce da kaga jini ba lahiya ba ce. Wa in kuntum marda, rishin lahiya ce ai.
Qul huwa azan wa yas'alunaka anil mahid, sai aka ce mi? Qul huwa azan. Azan cuta ce, rishin lahiya ce. Kamance mai aikin haji, Allah ya ce duk wanda ya kasance mara lafiya ne, au bihi azan min ra'asihi. Da qul huwa azan ɗin nan da au bihi azan min ra'asihi, azan ɗin nan bakin akwai bambanci saboda Allah?
Babu.
To ai rishin lahiya ce wannan jini da kaga ya hito, rishin lahiya ce, taimama ake sai ai sallah.
Ko da ruwa ba za su yi wanka ba, sai dai su yi taimama su yi sallah ke.
Ai maraba ne, ai taimama za su yi sallah.
Ai ruwan ba zai amfani da ruwan ba zai cutar da su ba. Ai dama abin da yasa Allah ya hana amfani da ruwa ga mara lafiya shine idan ruwan zai cutar da shi.
To kawo aya. Bayanin ka yayi daɗi dan daɗi, aya kawai wadda ta ce haka.
Akramaka Allah.
A bayanin ka wallahi yayi daɗi, matsalar ka aya, kawo aya da ta ce haka. A saurara da Allah.
To yan uwa dai a gurguje, Allah ya taimake mu. Duk wani mai hankali mai ilimi ya riga ya fahimci cewa Masussuka baƙin jahili ne, na biyu kuma baƙin mai son rai, ko kuma ba zan ma ce jahilin ba, tunda contract ce ya ɗauka don rusa addini. To amma bari mu je zuwa ga magana ba tare da na ɗauke ku da wasu surutu, bari magana guda uku. Wanda ya yi wannan tambayar, Allah ya saka mai da alheri, ya yi ƙoƙari sosai, sai dai kawai na ƙarshen ne da sai ya kama shi da ayar da wannan duka tambayar na cikin wannan aya, wanda aya tana cikin Suratul Nisa'i ne. Ga ta nan, bari mu ɗauki ayar kuma karanta ayar tare, mu karanta ayar tare da ku. Na farko dai shi haila, Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, sai Allah ya ce qul huwa aza. Ka ina tambaye ka game da masu haila, Allah ya ce ka gaya musu cuta ne. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata a sadda suke haila. Allah ya ce kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. To sai a nan musulunci sai ya tabbatar da cewa mata ba sa sallah cikin hadisan manzo Allah sai har sai sun yi tsarki, kamar yadda wata tamtambi na Aisha, menene yasa ake cewa marama azumi ba marama sallah? Sai ta ce haka annabi ya umarce mu muke yi. To a nan wajen sai su kuma masu suka ce mace za ta iya yin sallah ko da tana al'ada, tare da Ubangiji ya nuna cewa ba su da tsarki. Sai masussuka a nan wajen sai yake cewa yadda za su yi sallar nasu shine su yi taimama. To bari mu koma mu ɗauki ayan taimaman gaba ɗaya ɗaya, akan menene ake yin taimama, shin haila ta shiga ciki ko bata shiga ba? Aya cikin Suratul Nisa, aya ta 43, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu wala junuban illa me abidi sabilin hatta tagtasilu, kar ku hatta tagtasilu. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku kusanci sallah alhali kuna maye har sai kun san me kuke faɗa. Haka nan mai janaba ba zai je sallah ba har sai kaga ya ambaci janaba a nan, amma bai ambaci haila ba. Illa abiri sabilin hatta me tagtasilu, har sai sai wanka. Wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, aw ala safarin. Kaga in an ce rashin lafiya a nan yana nufin yana da suna da yawa, suna ya tara, suna ya tara. Ciwon kai rashin lafiya ne, ciwon ciki rashin lafiya, kujiya rashin lafiya ne, ulcer rashin lafiya ne, kowace irin ci wani abu wanda yana cutar da kai a jikinka sunan shi rashin lafiya, to yana cikin marda. Aw ala safarin, ko kuma mutum yana kan hanya, aw aja ahadun minkum min al-ga'idi, wanda amsar tambayar shi ta ƙarshe kenan. Aula ce aula mastumin nisa, kaga auja ahadukum minkum min al-ga'idi, ko abin da ya shafi bayan gida. Aula mastumin nisa, ko kuma kai tarayya da matanka ka samu janaba. Allah ya ce falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ba. Kaji, to kaji ayar tambayar ta tashi ta ƙarshe da ya ce to a kawo ayar da ya nuna cewa sai in ya zama ba ruwa ne za a yi taimama. To nan Allah ya ce kuma falam tajidu ma'an, falam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba. To ita kuma mai janaba akwai, mai haila akwai ruwan. Kuma nan gashi Allah ya lissafa mana nau'in mutanen da za su yi taimama. Allah ya ce fatayamma Musa idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa wanda yake mai kyau. Kaga a nan ya nuna cewa ba a taimama sai in ba ruwa kenan. To ita kuma mai haila, tunda ya ce fa illam tajidu ma'an, duka shi wancan dan uwa sai Allah sai ya manta da wannan fa illam tajidu ma'an. Kaga tunda ya ce kawo aya, to ga ayar, masu suka ga ayar. Fa illam tajidu ma'an, idan ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan, to ku yi taimama. Kaga ya nuna sharadi na abin da ke sa a yi taimama akwai rashin samun ruwa, tunda wannan shine amsar baki ɗaya. Sannan rashin lafiya da yake cewa in mutum tunda janaba wato haila rashin lafiya ne yake sa ya taimama, ba aya da ta nuna cewa mai haila za ta yi sallah, za ta yi taimama ta yi sallah. In kuma akwai aya duk duniya a kawo ta, tunda sun ce kar a fita wajen Qur'ani. To amma shi yanzu ya fita wajen Qur'ani kuma ya kawo, kuma bai kawo dalili da yake nuna wanda sarihin aya da yake nuna cewa za a yi hakan ba. Kaga san rai a nan wajen kenan. To a wannan babi sai mu ce to kaga masu suka ka faɗi.
Babu aya da ya nuna cewa mai haila za ta yi sallah alhali tana da wannan. Kuka ce za ta yi taimama, kuma babu aya. Wannan hukunci kawai kai hadisin ka bayar. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Sannan yanzu kana nufin cewa idan ina ciwon kai, tunda shi ma yana cikin marda, yana cikin rashin lafiya, tunda ita ma ka ce mai haila mai rashin lafiya ne, to shikenan zan iya yin taimama ko da ruwa, zan iya taimama saboda ciwon ciki. Sai ka zo kai classifying duk abin da zaka kawo na classifying, to sai ka kawo duk kashe-kashen su, ka kawo aya da ta kasa su. Wallahi masu suka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Yanzu kun ga dai jahilcin sa ta bayyana. Sannan bari ba ku misali da wancan wato bidiyon na wancan mutumin, wani Alkashinawi ne shi ma, dan ba da misali da shi. Shi ma na ba da misali da shi a baya, amma akwai abu ɗaya da ya rage ban faɗa ba, zan faɗa akan shi ma yanzu insha Allah ta'ala. Bari mu ɗauke shi shi ma a matsayin as example.
Baban Chinedu, inda zai ji shawara ta, duk muƙabalar da za su yi da waɗannan mutanen, kar ya yadda ya fita daga Alƙur'ani. Me suke takama da shi? Bible. Littafin waye? Littafin Allah ne. To ni ma ina da Qur'ani, shine littafin Allah. Dukkanin abin da ya fita Qur'ani kada a kawo shi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan har za a fita Qur'ani a je wani wuri, to sai an samu matsala. Eh, nike ga maka, in dai za a fita Qur'ani a je wani wuri, to sai an samu damuwa. Domin na ga azzaman ya ce yana so a bashi wannan ansan. Kai za ka iya aurar da yarka yar shekara 6 ma wani gardi kuma ya je ya kwanta da ita? To ya zo cikin Sahih Bukhari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ummuna ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana da shekara 6, ya tare da ita, ya kwanta da ita kwanciya aure tana da shekara 9. Mu kuma na cewa ƙarya ne.
To kaji ya ce ya annabi ya auri, muhallin shahidin shine annabi ya auri wato matar annabi ummuna ummul mu'minina ummu Aisha, wato ummuna wanda ya ce Aisha ummul mu'minina. To a ina ka samo duk Qur'ani cewa annabi ya auri Aisha? Ina aka tabbatar da ce auren? Duk Qur'ani tun daga bakar hannasa ba inda Allah ya kawo labarin auren Aisha sai cikin hadisi. Kuma in akwai ya kawo. Ya ma aka kasan sunanta Aisha? Ya ma aka ka sani? Kuma ya aka yi kasancewa tunda Allah ya ce na yarda ka Allah ya ce duk matansa uwayenku ne. Wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Kaga a nan ya nuna cewa ba ku san me kuke yi ba. Yanzu nan wannan jawabin da ka kai yanzu ba wajen Qur'ani ba ne, tunda ka yarda annabi ya auri wata wanda ake cewa Aisha, har ma ka yarda sunanta Aisha, kuma ka yarda cewa uwarka ce, kuma gashi ka ambaci sunan, kuma Qur'ani duk cikin Qur'ani ba inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sunan matan manzo Allah. Ya dai magana akan su amma ba a san matan ba. Kuma ina so ku kada cikin Qur'ani yau Kirista ya tambaye ka, kai da kake cewa idan za a yi muƙabala da Baban Chinedu zai muƙabala da wato ainihin wa'innan Kiristocin kar ya shiga hadisi, ka kama duk cikin Qur'ani da ya kawo labarin tarihin manzo Allah complete. Kai meye ma sunan mahaifin manzo Allah? Kawo man aya da ta bayyana sunan shi, ko bai da mahaifi ne? Kuma dole mu mun san kai kana da uba ai, kuma zaka ba da tarihin ubanka. Amma kuma kai annabin da ya aka aiko a matsayin shi na manzo Allah baka yarda da cewa yana da tarihi ba, baka yarda da cewa yana da wani mahaifi mai suna Abdullahi ba, wanda duk Qur'ani bai ambaci sunan ba. Sahabban da kuke magana ma duk ba ku san su ba. Kuma wannan wani irin littafi ne za a zo a ce a haka za a tafi da shi, kuma duk mutanen da ake magana a kansu majhulai ne, ba a san su ba, amma dai kuma ana labarin su, amma ba a san ko ɗaya daga cikin su ba. Sai mutum ɗaya ne da Allah ya ambaci sunan shi, shine Zaid. Allah ce falamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha. Amma ita wanda aka auren ba a santa ba, amma shi Zaidin an san shi. Shi annabin sunan shi kada aka sani, amma ba a san baban shi ba. Yanzu dan girman Allah, yanzu in ka zo wa Kirista ya tambaye ka ce waye baban annabi, idan ka ce kai baka sani ba, Qur'ani bai ambata ba, dan Allah yanzu Kirista bai samu hanyar da zai rushe addini ba, zai ce hatta annabin naku ma ba a san baban shi ba. Kenan duk wanda kuma a cikin rayuwa duk wanda aka ce ba a san baban shi ba, me ake nufi? Wannan cin zarafi ne gare shi ko mutuntawa ne gare shi? Idan ka ce a'a Qur'ani ai ba baban annabi aka turo mana ba, kenan mahaifin annabi dai bai da muhimmancin da za a ambace shi a san tarihinsa, shi annabi bai da muhimmancin da za a san waye baban shi.
Ai ya kamata ku tsaya ku yi nazari, jama'a. Ya kamata ku tsaya ku yi nazari, ku ji tsoron Allah. Wannan al'amari zai kai ku ya baro ku. Kuma da irin shi ne kiristoci suke samun nasara a kanku. Annaban ba a san baban shi, matansa ba a san su ba, abokansa wanda ya rayuwa da su, sahabbansa ba a san su ba. Kawai dai ana dai labarin su, amma hakikanin waye su ba a san su ba. Na gode da wani dan uwa ya wani magana yake cewa to yanzu da ake maganan cewa sun da komai sai wajen Qur'ani ne aka yarda gaskiya ne, hatta waƙiya da ta faru na Jamal, Masussuka ya ce ƙarya ne. Waƙiya da ta faru ta Sin, rikicin sahabbai tsakaninsu da kashe Imamu Husaini, duka Masussuka ya ce ƙarya ne saboda Qur'ani bai kawo ba. To sai mu ce to ga wani dan uwa da ya wani rubutu ya burge ni, barin karanto muku, ya ce samuwar Dan Fodiyo ƙarya ne, samuwar Ahmed Bello Sardauna ƙarya ne, samuwar Abubakar Tafawa Balewa ƙarya ne, samuwar Abubakar, samuwar yaƙin duniya na farko da na biyu da aka yi shi ma ƙarya ne, samuwar kakannin Masussuka ma ƙarya ne, saboda duk Qur'ani bai kawo su ba. Kuma wannan gaskiya ne, wannan ita ce amsa da ya kamata a baku. Saboda duk wayannan Qur'ani kuma dukkanin mu ba mai rayuwa da wayannan mutanen ba, amma mun yarda cewa sun yi existing a Najeriya kuma sun taimaki ƙasar nan. Mun yarda wayancan abubuwan sun faru. In an ce yaƙin, kuma ko a cikin karatun zaka je na ba da misali, an ce an yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, shi ya yarda da wannan, amma bai yarda da cewa an yi fada an kashe jikan manzo Allah ba. Bai yarda da wannan ba. Dan girman Allah yau, dan Allah wace irin addini ne wannan? Mutanen nan fada za a ba su gaba ɗaya musuluncin nan ba mai shigan shi. Saboda haka wannan amsa ne zuwa gare ku. Allah ta'ala muke roƙo ya ganar da ku, in ba masu ganewa ba ne Allah ya tarwatsa shirin ku. Amma na gaya muku daga wannan saƙon, duk mai wanda bai gane ba to da wahala ya gane.